'Yar tasha, ina so in sanar da ke cewa hawainiyarki ta kiyayi ramata.
Ai ni nan da kike gani na babu wata shegiyar da zan ɗaga ma ƙafa a cikin gidan nan.
Ƙarya kike wallahi, ki har asuwa wai ɗan wake a hotel. To bari ki ji, mu da ke wallahi ba fashi, ko da yake an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wallahi ina mai tabbatar miki da cewa sai kin yi da na sanin sani na a rayuwar nan ta Maliki Yawmiddin.
Hey, a hayye, ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ta kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ai da ma kun saduda, don kuwa ruwa ya riga ya ƙare wa ɗan kada.
Jamila kike kowa? To ina so ki sani. Ai gani ba ci ba ne, kuma ni nan da kike gani na taura biyu ce, na fi ƙarfin bakin yarinya wallahi.
Mukami wai bebe da rediyo. Me zan gani haka kuma? Au, kuma shiru kuka yi kamar masu zaman makoki?
To me kike tsammani zaki ji daga bakin su? Daga um sai um, wai uwar gulma ta yi cikin shege. Ai dole kowace shegiya ma ki ganta a haka.
Ke!
Ke sai ki rufe toilet ɗin, ban zo kashin ba.
Iye, mukami wai amarya akan jaki. To ina so ki sani ƙarya kike wallahi. Ai duk iskancin ki wallahi kar nake kallon ki. Kuma sanin kanki ne ni na fi ƙarfin ki domin ko wallahi komin tsawon wuya ba zai taɓa ƙarewa kai ba wallahi.
To sannan ki ‘yar aro. Sanin kanku ne wallahi, ku dukanku na fi ƙarfinku. Ko da yake dama an ce, ai kayan aro baya rufe katara. Amma duk da haka, na san kin ji gargaɗi na. In kuma ba haka ba, da ni da ke za mu kwashi 'yan kallo.
In kin so mu tara singa ko kantin kwari a wurin nan ki gani idan hakan zai dame ni. Kalle ni da kyau, wake tsoron a jiƙa mai gishiri ko mai goro.
Ai shi dama mutum duk inda ya je shi ba tafiya ba ko lahira ya je shi to dole zai dawo.
Ai da ina da gobe saurin zuwa, sani da zuwa farar baƙuwa.
Haba, haba baby, na yake ce na baka na ji ba. Ko har kin manta kyautar ɗin mutum fa na baki su kuddum. A'a. Haba, da gaske? Haba, ke fa kin fa sani. Zuciyata fa gaba ɗaya mallakin ki. Ke bari ki jin gaya miki kaf a duniyan nan wallahi babu wata mace da ta kai ki a gurina. Kuma ina son in sanar miki da cewa ɗan haƙuri zaki min ɗan kaɗan nan da ba daɗewa ba zan zo gare ki wasu lokuta ƙalilan. Na sani baby, ai rabuwa da ke sai dole. Wallahi kin san me? Ji nake a cikin zuciyata babu wani abu in ba kewarki nake yi ba. Ke ko da rintsa idanuwa na fa ko wallahi ji nake kamar da na buɗe zan ganki a kusa da ni. Na kusa dawowa gare ki wallahi nan da ba lokaci ba kaɗan. Ha ba bari ki ji. To ai ko mutuwa wallahi ba zan bari ta raba mu da ke ba. Sai dai ta ɗauke mu tare ni da ke mu tafi. Allah ko bari ki ji. Wallahi ji nake ko da yaushe soyayyarki tana daɗa dawo min sabuwa a cikin zuciyata. Haba. Ai bari ki ji in gaya miki, ke fa kin sani ni naki ne kuma ke tawa ce. Ai ko bayan rai da ni da ke za mu kasance a tare har abada. Insha Allah.
Ina so a ɗauki kuɗin nan a bani tun muna shaidan juna da mutum tun kafin in daina gane mutane.
Ke da Allah ya ishe ki haka, ki sakan min mara na yi fitsari, sai ka ce wadda na satan miki ɗan mutum? Haka kawai saboda kina bi na bashi sai ki hana ni rayuwa? In ban da abinki ma, kai na farau ko kuma kai na ƙarau.
Assalamu alaikum. Allah dai ya yi matar Bala ta dawo, 'yan baƙin ciki kuma sai a mutu.
A'a, to yau kuma su Asabe ne a gidan namu? Ina jin waccar uwar cin bashin aka biyo har gida, dama ta saba.
Don haka kuma ina so ki sani, ƙarfin iri na mai mai ne, kuɗi ne dai ba ni da su, don haka a kai ni Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ai sai a yi, an fidda jaki daga duma. Ko yanzu dai an ji jiki ba na zuwa asibiti ba.
Ke kuma rufe min baki, ba a kasa da ke ba, barantana ki ce za ki ɗauka. Tunda kin riga kin zama jaɓa, sa baki a bar miki dole. A dole ke ga 'yan maroƙa, kina bin ta daga baya kina yi mata kirari, to a hir'inki ki kiyaye ni, daga ke har suna fi ƙarfinku, ni ba sa'ar yin ku bace ba, sai dai in yi da sama da ku.
A hayye! Wai ku ji, bera ne zai ciwo da kare maye. To ai bikin magaji baya hana na magajiya. Wallahi kuma ko ana so ko ba a so dole a yi aman kuɗi a baiwa mai abu abinsa. Tunda ba na uwa da uba ba ne.
Ni yanzu ba abin in yi magana ba, tawa ta yi zafi. Ita ma Jamila me ya kai ta cin bashin waccar? Waccar tijararriyan ita ta iya cin bashin jama'a wallahi. To ita kuma waccar munafukar kallo na take yi. Jira take in faɗi wani abu ta ƙara min sharri. To tsinanniya ta Allah ba taki ba, ni dai na fito wallahi.
Ke rufe min baki, sanin kanki ne duk abin da ke aljihu wallahi na mai riga ne.
Sabɗija. Lallai ma. In ji ubanwa.
Au, abin har ya kai ga haka?
Ya ma wuce haka, na yi miki rashin mutunci. Kin san ni shan ruwa ma ya fi wannan wuya a gurina. Kuma zan ga uban da ya ɗaure miki gindi da kika je kika ciyo bashi. To idan kina cin na wasu ki zauna lafiya. Wallahi wannan kin ci ƙaya.
Ikon Allah, ai abin al'ajabi baya karewa, wai ango ya kwana da kunzugu a daren farko.
Ke dakata, domin kuwa ni damusa nake ki sabo. Idan baki fita daga sabgata ba, zan iya yayyaga miki rigan mutunci. Kin san ni sarai, matuƙar kika shigo gonata, to zan iya sassaɓa miki kamanni.
Ke dakata. Da ni zaki yi ba da ita ba.
Yo, faɗa mata dai, ba ni na karzo man barataya aka bani.
Allah ya sa dai mu fi ƙarfin rance.
Amin yar uwa, ai bashi mugun ciwo ne.
Ke dakata, ina so ki san cewa bashi ba sata ba ne ba. Ai a san mutum a san cinikinsa, a san kuma yaushe ya daina. Wa kika taɓa ji bashi ya kar?
Ai kuwa za ta fara a kanki. Domin kuwa idan baki ɗauki kuɗi na kin bani ba, za ki matuƙan nadama. Don wallahi sai na miki rashin mutuncin da baki taɓa tunaninsa ba. Na fi ki hau da hauka wallahi. Don haka ki ɗauki kuɗi na ki bani ko kuma wallahi jiki ya ɗauki na jakuna.
Hanyar dai lafiya a bita da shekara a dai bata kuɗinta.
Domin a cire kitse daga wuta.
Shikenan, kun gaba kare bin da mu.
Wai lafiya lafiya, zabi sun gama ƙaho.
Kin ga?
Na ga me? Me zan gani?
Am, na ce ba? Kina ji na?
Na ji me? Ke kalle ni da kyau. Ni kurma ce, ni kuma makauniya ce akan kuɗina. Wallahi kuma idan baki bani kuɗina ba sai na miki rashin mutunci.
To kin daɗe baki ci min mutunci ba. To ba zan biya kuɗin ba. Ke wanda suka fi ki ma na ci bashin su na hana. Duk abin da za ki yi ki je ki, wallahi ba zan ba da kuɗin nan ba. Ke na fi ki rashin mutunci. Ku kuma da kuke kallon ta ɗaya bayan ɗaya, kuke dariya na ci bashi ba zan biya ba. To na ci ɗin Ba zan biya ba, duk abin da za ku ce ku ce, ke ma ya ishe ki haka. Wallahi tallahi ba zan biya kuɗin nan ba. Duk abin da za ki yi ki je ki yi. Na gaji da cin mutuncin da kike yi min a gaban makiyana, mahassadana da suke so su ga ƙarshe na, to gaba ɗayan ku a hirɗinku wallahi, ke kuma ba zan bayar ba. Duk abin da za ki yi ki je ki yi.
Samun waje wai ɓera da gaɗa a tsakiyar gida.
Ai ko wannan ɓeran ya ciyo ajalinsa, domin ko ba a nuna wa na riginginar wata saboda kansa a sama yake.
Wai kowanne irin mutane ne haka? Sai ka ce ba matan aure ba? Sai ɗaga muryar ku kuke tun a waje jin ku ake yi. Kun san fa an ce muryar mace al'aura ce fa. Haba, haba biro Allah. Kike so ki mai mana gida sai ka ce gidan yan bori, sai wani faman ihu kuke wa mutane?
To, ai sai ka kalle ta ka gaya mata, ba ni za ka gaya wa ba, saboda duk nan gurin ita kaɗai nake kallo, saboda ita nake da hurumi da ita.
Ai in dai kika ga magana ta fita, to a bakin wawa ta fita. Ko ba haka ba, Talatu?
Shikenan, ai kiwa kanki wai haukar baban ayashi.
To ai daman mutum baya ƙwarewa a mugunta sai ya yaye wa kanshi.
Ke baiwa Allah, ke kwai ki da abin faɗa. Ke ya kamata ki faɗa abin da kika zo yi ba ita ba.
Wa? Ni? Ai zuwa da kai ya fi saƙo.
Wai abin faɗa da kamar wuya a gasa kaza a yar.
Kaga malam, wai ina ruwanka? Ai faɗan da babu ruwanka daɗin kallo gare shi. Don haka sai ka koma gefe ka zuba wa sarautar Allah ido.
Haba, haba baiwar Allah. Sai ka ce ba mace ba? Na faji ana cewa ciwon ya mace na ya mace ne.
Kaga malam, banda wannan, banda miji, banda kuɗi. Wannan ta gudun ya da ƙanin wani ne. Kowa tasa ta fushe shi. Don haka kawai shawaran da zan baka, ka kiyayi kanka da yin binni a Sahara.
Ta kafiya matsala wallahi.
Ai an ce kowa ya raina matsalar wani, wataran kansa za ta dawo.
Kai kuma asuwa, wai yaji da kwaran miji. Ai ita duniya ya zaman marna ce. Kuma ai na ga cinawan ci naka ba ruwa ba ne, mugun zama ke kawo haka.
Ƙwarai kuwa, ai da ma ka koma ɗakin ka ka bar su. Idan duka yawa na ka kawai ake karewa.
Oho, ai duk abin da mutum ya shuka shi zai girba.
Dankari babbar magana. Wai karuwa ta ga gawar soja. Kinga mutum fa baya mutuwa ya binne kansa. Abin da ya kamace ki kawai shine ki yi haƙuri.
Wannan kuma sai dai ka gaya wa ƙiya ɗan kwali ya baka amsa. Ni nan da ka ganni babu abin da zai sa na fasa abin da na yi niyya. Wai shege ya ji shiru in ji mata.
Wannan haka yake kamar da ƙasa, wai in ji mai ciwon ido.
Ha ha ha! Ratata, ratata, in ji mai mata tara.
Kin ga malama, rufe wa mutane baki. Maslaha muke nema fa, ba fa tashin hankali ba. Domin maslaha ce ta tara mu a nan.
Masalaha dai kake nema ba ni ba. Ni wallahi ko a jikina wai uwar kishiya ta yi hauka.
Kin ga baiwar Allah, duk wannan tada jijiyoyin wuyan da ke da tada hankalin da ke ba shi zai sa kuɗin da ke binta su fito ba. Saboda haka a matsayina na maƙocinsu ina mai roƙon ki dan Allah ki yi haƙuri. Idan an jima in Allah ya sa mijinta ya dawo za mu yi magana da shi kuma za mu zo mu baki kuɗinki insha Allah.
Wannan daga baya kenan. Wai an yi sadaka da karuwa. Ai ni ita na bawa kayana ba wai mijinta ba. Don haka babu ruwana da wannan zancen.
Haba baiwa Allah. Sai ka ce wadda ta taso a gaban shedan? Ya ana nuna miki gabas kina yin yamma.
Ba dai amana wallahi.
Idan kika sake kika yadda da haka, to duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki.
Ai wannan maganan 'yan sanda ne. Kaga malam, ba fa zan iya haƙuri ba. Ai haƙurin kaya sai ɗan jaki ba dai ɗan mutum ba.
A'a, ke dai ki yarda da ni dan Allah, ki daure dai ki yi haƙuri. Idan mijinta ya dawo kamar yadda na gaya miki, insha Allah za mu zo har gida mu same ki.
To ai shikenan. Wai an ce ba a ƙintan mutum, an ce da ɓarawo ka gudu. Tunda haka kace, zan tafi. Ina nan ina jiran ku. Ke kuma zan tafi, amma kuma ki sani zan dawo gare ki.
Sannan kuma rana ba ta ƙarya, wai an ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, to ina nan ina jira.
Kin tafi ko? To ala rake taki gona, ni dai haka za a ganni kuma haka za a banni. Shashasha banza da wofi. Shashasha kawai, shegiya mai baki da guba.
Ke kuma zo ki shige ɗaki da Allah. To fa, gidan nan mun shiga uku, Talatu kanwar shedan ta dawo.
Wai ina ruwan kan da na ce ki kai mini?
Ruwan wanka. Aikin banza bulliya duwawu.
Wai me yasa wa kin raina mijinki ne? Daɗin ta dai ai ina da hannu.
Wayin tambaye ki, me yasa kika tura min wannan hotunan ne?
Na tura maka wannan hotunan ne saboda ka gane cewa Zara ba matan da ya kamata ka aura ba ce.
Ya aka yi kika san haka?
Ya aka na san haka? Kar ka manta, Zara fa ƙawata ce, kuma aminiyata ce.
Me dalilin ki na yin haka?
Dalilina na yin haka shine na ga kana son Zara tsakaninka da Allah, to kuma ban so ka faɗa ramin da zai kai ka ga halaka.
Wani dalili kike da shi da zaki tabbatar min da cewa da hakan?
Kana so ka tabbatar?
Gaskiya ina so in sani.
Biyo ni. Alhamdulillah, na ji daɗi ko da na ganki.
Kin ji daɗi da kika gani?
Dama ai wajen ki za mu je.
To ai ni ba wanda na sanar ma zan tafi gidan kitso.
To ai dama na san in baki gidan kitso, to kina gidan ƙunshi. To shikenan.
Za mu je.
Sai an jima.
Ok, sai an jima.